Littafin Kyautar Allah, littafi na biyu, tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku ci gaban littafin Kyautar Allah, littafi na biyu. Tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ma mai ceton mu ranar tsayuwa, Muhammadu Rasulullah, da sahabbansa da iyalansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu wuce cikin littafin Kyautar Allah, littafin Mrs. Maryam Kabir Mashi ta rubuto muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. To a littafi na ɗaya dai kun ji inda muka kwana saboda wasu dalilai, yanzu kuma za mu ɗora daga nan. Baya son ya ƙara ganin ku, baya son ya ƙara gani kuna hulɗa tare, balle hulɗan auratayya a tsakaninku. Amma duk waɗannan ba a faɗa maka dalili ba, amma duk akan dalili guda biyar ɗin su ne kamar haka, waɗanda ko ƙanwarka ce aka gaya mata su, zaka ji zuciyarka ta maka matuƙar ƙuna, kuma akan dole sai ka yi ƙoƙari ka raba ƙanwarka da wannan saurayin nata. Dalili na farko shine, to idan ba na manta ba, a littafin da ya gabata dai inda muka dasa aya a nan ne muka dasa, yanzu kuma da yardan Allah za mu ɗora daga nan wajen don jin yadda za ta kaya. Sai dai in ce ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa game da sha'anin rayuwa akan komai. Sai mu je zuwa a cikin littafin Kyautar Allah, littafi na biyu. Don haka sai ku bani aron hankulanku yayin da kuma zan so ku kasa na zomayenku wajen sauraro. Dalili na farko shine, ya ce ita ɗiyar mace ce, kuma ni kenan yake nufi. A cewarsa ‘ya'ya mata nake haifa ba maza ba, sannan kuma a cewarsa mu ba mu da addini, addininmu shine boko. Sannan kuma a cewarsa ni uwarta karuwa ce, ‘ya'yana kuma karuwai ne dukansu. Kai tsaye da ni da ‘ya'yana duka ya mana jimilla karuwai ne. Amma dai a magana na gaba, wadda ni da kaina ce mini yayi karuwar gwamnati, ‘ya'yana kuma ta hanyar banza na same su. A taƙaice ce mini yayi ba su da uba. Sannan mu kuma a dalilinsa na gaba wai mu ‘yan izala ne, shi kuma a wurinsa duk ɗan izala to daidai yake da kafiri wadda bai da addini. A nan na ce mishi, mu da ba mu da addini, menene sa muke zuwa masallacinsa muke sallah, kuma ‘ya'yana maza a masallacin shi suke sallah tun tasowarsu har izuwa yanzu, sai dai in ba su gari ko makaranta. Hatta mahaifinsu muddin yana gari a bayan shi yake sallah. Ya ce baya son ‘yata ta ɓata mishi ɗan shi, ta lalata mishi tarbiyya, ko ta koya mishi harkar banza. Wallahi, wallahi, da ba dan ina jin nauyin shi sosai ba, da maganan da zan taɓa mishi zai ji ba daɗi. Amma a halin yanzu ta zo ƙarshe, ta wuce. Baka mini komai ba, ina so ka yi haƙuri da Bilkisu. A matsayina na uwa zan taya ka da addu'a, Allah ya baka wacce ta fita. Kaga kamar yadda mahaifinka ya ce, idan ya ƙara jin labari ya gan ku tare, to rayuka za su ɓaci. Ni ma a matsayina na uwanta, ina mai son in tunatar da ku idan har na ƙara ganin ku tare. A taƙaice, kafin rayuka su kai ga ƙonuwa, domin ni ba ɓaci za su yi ba, ƙonewa za su yi. To ina so ka yi haƙuri ka fita harkar ‘yata kafin rayuka su kai ga ƙonuwa. Ina son kai da Bilkisu ka zamo masu biyayya. Idan kuwa aka ƙi, za ku samu sakamakon da ba ku so ba. In kuwa kuka yi biyayya za ku samu sakamako mai kyau. Maganar kuwa da ita kake, na gode akan koyar da ita da kake yi.
Allah saka da alkhairi. Idan kuma kana son a biya ka ne, ka yi lissafin abin da ya kama daga lokacin da ka fara koyar da ita, nawa ne za a biya ka kuɗinka. Tsakanina da ku babu haka mama, amma ina neman alfarma a wajenki. Ba za ka samu alfarman ba, tun ma kafin ka faɗa. Magana ɗaya kawai shine, daga yau kada na ƙara ganin ka da ‘'yata. Idan ka sake na ƙara ganin ka da ‘'yata, zan ɗauki mummunan mataki a kanka. Shine magana na na ƙarshe da kai, babu wani alfarma tsakanina da kai. Mama ta yi shiru tare da jin wani irin ƙuna da take ji. Ya yi furucin da cewa, mama, kada ki biye wa babanmu, ki yi haƙuri da maganganun da ya gaya miki. Ni na san wata rana zai huce, ni dai na san ina son Bilkisu, na yi imani da Allah zan riƙe ta. Amma mama ta ɗaga masa hannu cike da ɓacin rai, wani irin tsawar da ni kaina ɗan Hamza ban san ta iya shi ba. Ta nuna masa hanyar fita. Dan Allah, saukar wani mari da ya ji ne ya matuƙar gigita shi, domin ranta ya mugun ɓaci. Sama sama na ji Kamis na cewa, mama, ki haƙuri, da Allah ki haƙuri, kada ki dake ni. Kamin ma na gama juyawa ko marin da ta ɗago sai da ta kai. Ai take ba ma Kamis ba, ni kaina sai da na firgita. Ai a take yau gaba cikin ɗakin ya wuce. Ina isa ko wayar da ke hannuna tana kukan kira. Ina duba na ga yayana ne, har jikina rawa yake. Na kifa wayar a kunne na. Yaya, mama ce, mama ce. Yaya, ta yi me? Gaya mini mamme ta yi. Ta mari ta yi. Wannan maganar kuwa da ta faɗa ne har da kuka. Shiru yayi na tsawon lokaci wadda bai wuce na sakan 30 ba, sannan ya ce, Bilkisu, ki haƙuri, ni dai na san mama ta yi ta miki haka ne domin kawai ta baki kyakkyawar madogara a rayuwa. Ba za mu gane ba sai nan gaba, amma dai ki haƙuri, za mu yi magana da maman. Yaya, tahowa zan yi wajenka kaɗai shine zai fi mini. A'a, za mu ƙara wani laifi. Kin san mama bata cika so ki riƙa zuwa wajena ba, saboda ni ba ni da mata. In kai haƙuri yaya, in kai auren nan kawai, ko yanzu ne na koma gidanka zai fi mini. Jina nake wani irin yanayi, idan ina kasancewa tare da kai zan samu nutsuwa. Ba haka ba ne. Mama tana hango miki wasu dalilai ne saboda matsaloli da zaki shiga na rayuwar yau da gobe. Ni kuma kin san dai duk abin da zaki so shi ina son shi. Yanzu dai da ba maganar da zamu yi na mama, kawai ki haƙuri, ki bi abin da iyayenki suke so, zaki ga amfanin shi nan gaba. Haka ya dinga lallashi na da jana da hira har lokacin sallah yayi, sannan muka yi sallama da shi. A gefe guda ko yayin da al'amari ya tsananta a kaina ba kaɗan ba, amma ni fa ba zan iya faɗar me ke faruwa ba, saboda ni dai in ba mu yi ko musayar baki da Kamis ba, kuma in dai kaga ba mu haɗu ba to ranar babu makaranta, shi ma ranar Lahadi ne kawai. Haka kuma ban taɓa nunawa ko yayana ina tare da Kamis ba, amma dai yau gashi a gidanmu dubuna ya cika, saboda ni ake mitin a kaina. Iyayenmu gaba ɗaya, ni ma na samu labari ne ta wajen Ikram, shin me ya faru? Haka na dinga tambayar kaina saboda al'amarin nan ya ɗaure mini kai. Tun da Kamis ko yaya daina yi mini idan har ina gida ne. Ina kwance nan ina ta sake-sake, sai kawai na ga ya Abdul ya shigo tare da sallamar shi. Na tashi da sauri na durƙuso ƙasa tare da amsa sallamarsa. Ya shigo ya zauna a saman gadona, sai da ya ɗan nisa sannan ya fara magana. Bilkisu, ke ce ya ta tara a cikin gidan nan, kuma a cikin mata ke ce ta shida. An aurar da biyu, sannan kuma na yi aure, amma a cikinmu babu wanda ya taɓa jawo mana magana ko kuma wani bala'i mai tsanani a auren shi sai ke. Kuma ke ɗin nan ma a halin yanzu ba za a yi miki aure ba, saboda yayunki uku da suke gabanki ba a yi musu aure ba. Bilkisu, an yi an yi kin ƙi, har abin ya kai ga har an kai za a taro a zo a cewa a taro a zo a cewa baba da mama mutunci. Kina sane da wannan, amma baki daina hulɗa da ɗansu ba. Yau gashi nan a tare an zo an tare mahaifiyarki har an rotsa mata kai, sannan an tare ta a motar ta an mata rashin mutunci, an kuma ba ta kashedin ƙarshe na cewa za a yi mata dukan tsiya, sannan kuma za a hallaka ta, sannan a sa ƙatti da su lalata mata 'ya'yan da take takama da su duka, ma'ana a yi musu fyaɗe. Ƙattin 'yan daba suka yi haya waɗanda suke da cututtuka a jikinsu. Bilkisu, kada ki kuskura ki so Ki soma ɗora mana ƙiyayya ko kuma ki sa mu tsane ki. Ba za mu hukunta ki ba a wancan daban, idan hukuncin ya tashi za ki sha mamaki. Na gaya miki magana ta ƙarshe a gidan nan, idan na samu labarin ko gaisawa kin sake da yaron nan, wallahi sai na karairaya ki a gidan nan. In kin ƙi ba za ki gani ba. Kin ji me nake faɗa miki? Na ɗaga kai alamar eh. Ya tashi ya fita. Hankali na yi mummunan tashi, na ji wai an yi wa mama haka. Na ƙudurta a raina na bar Kamis har abadan abada. Yau ma na samu kwanaki 10 ban haɗu da Kamis ba. Duk inda na san zan gan shi ina kiyaye zuwa wannan waje. Haka idan ya bugo mini waya ma bana ɗauka. Ya rubuto min saƙo bana karanta, sai dai kawai na goge ta saboda gudun kada ma in karanta na ji tausayinsa. Tun daga wannan rana tsakanina da mama sai gaisawa, kwata-kwata ta daina min magana, ko da gaisuwar ma da ƙyar take amsawa. Haka su yaya Hassana da su anti. Idan haka ya kasance kai, tun daga lokacin gidanmu gaba ɗaya sai aka kulle ni, babu sakin komai tare da ni, sai daidai da ƙannena ma sun daina gaishe ni, sai dai kawai in sun gani su wuce na wuce. Wannan abin ne mugun damuna sosai, har yaya ma idan na buga mishi waya na gaya mishi cewa yayi sai dai na yi haƙuri, tunda dai mun gama jarabawa sai mun kammala komai nawa a satin nan zai zo ya ɗauke ni ya kai ni Lagos. Zan zauna zuwa hutu ya ƙare kafin ya dawo da ni. Na ce mishi to shine nake dagewa zuwa makaranta kullum na samu na kammala na haɗa komai nawa. Ina cikin tafiya zuwa department ɗinmu domin ganin wani malamin da ban da CA ɗin shi a dalilin ɗaukar waɗanda suka zo da wuri a wajen darasin shi da ya yi attendance. Kawai sai kawai na ji na tari murya a gabana. Allah ya taimake ni kaina a sunkuye nake tafiya saboda tsananin faɗuwa da kaɗuwa da tuntuni na faɗi. Na tsaya ta ɗago kaina da zan yi, na ji gabana ya faɗi, irin faɗuwar nan da takan jero mai sa dukan uku uku. A nan take na ji kaina da ƙwaƙwalwata suna juyawa. Da ƙyar na samu na haɗa fiskata na yi gefe na wuce. Kamis kenan ya biyo ni tare da jerawa da ni, amma daga ganin mu ka san ba ni da gaskiya saboda sauri nake ta zurungurawa. Bilkisu, Bilkisu, na amince yanzu an ci galabar raba mu da ke a kanki, alhali mun riga mun yi alkawari wa junanmu mu haɗa kanmu mu dage har sai mun yi aure. Kin ga mun samu nasara akan warware duhun damuwar da yake tattare da irin mahaifina mai cewa kada a auri ɗiyar mace. Kuma na ɗaga mishi hannu, dama ina cikin tafiya na take na surutun shi ya ishe ni. Kamis, ina ganin mutuncinka kuma ina ganin na iyayenka, sannan ka sani idan har ka mutu, idan har mutu ina ƙaunar ka, amma duk wannan ka sani ina son iyayena da kuma ƴan uwana, san da nake musu kuma ba zai sa na ƙunsa musu baƙin ciki ba. Bana son in shiga wani irin su shiga wani yanayi a kaina ko wani ya taɓa su. To a gaskiya tarayya ta da kai za ta iya janyo a taɓa lafiyarsu. Don Allah Kamis, ka rabu da ni, ka fita hanya ta, ka yi haƙuri, bana so. Amma Bilkisu, ba mu yi haka da ke ba. Na yi tsaki saboda maganar nashi ta ƙona min rai sosai. Na wuce na bar shi abina. Ya sauri ya tari gabana, ya durƙusa ya riƙe mini hannuna. Don Allah Bilkisu, ki taimaki rayuwata, wallahi in har ban aure ki ba to zan shiga bala'i da gararin rayuwa. Koma Kamis, mu je mana mu samu inuwa na gaya maka abin da ya faru kwana 12 da suka wuce, wanda ya tsoratar da ni ya tsoratar da 'yan gidanmu. Yanzu haka kuma a tsorace nake akan magana da nake ma, saboda an yi wa mama kashedi a kanka. Muka ɗan raba jikin inuwa a zayyane, na zayyana mishi abin da ya faru da abin da aka wa mama a motarta da yadda aka fasa mata gilas da irin kashedin da aka mata, don ni kaina kashedin da aka yi mini yayi yawa. Shiru ya tare da numfashi, ran shi ya ɓaci sosai. Wallahi sai na nuna wa baba kuskuren shi da cewa raina ya ɓaci. Bilkisu, ki yi haƙuri, insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Hakan kuma aka yi, an yi na farko, an yi na ƙarshe. Na miƙe zan tafi, Bilkisu ya kira suna na ya sassauta murya, don Allah kada ki yadda a raba mu. I know, na san da wahala, amma ki jure don Allah. Bayan wahalar na san daɗi na biye da ita. Murmushi ne na ce shikenan, ki yawaita addu'a, Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a rayuwarmu. Na ce insha Allahu zan ci gaba. Dama ni tuntuni iyaya ce in dinga yin addu'a kuma ina yin ta kullum. Sai an jima. Cikin tsoro nake da fargaba. Kamis ya ce babu abin da zai faru sai alheri. Allah sarki. A haka ne na samu muka rabu da ƙyar. Allah ya sani ina son Kamis, amma dan tilas yanzu nake janye mishi ƙarfi. Da misalin ƙarfe 5:30 na yamma na koma gida, amma tun daga ƙofar gate ɗin gidanmu na ji gabana na faɗuwa.
Ganin na hango motoci har biyu baƙaƙe zagaye da gidanmu, babu abin da ya faɗo mini a rai sai fyaɗe da aka faɗa. Ina isa bakin ƙofar gida na ci karo da akwatunan kaya, kaina ne na je na sarawa. Cikin razana da ɗaurewar kai da zarewar idanu na ci gaba da kallon malam, wai kallon mama da wasu mata su biyu, waɗanda wasu maza biyu ne, sai kuma kawu su yaya Badiya, ina wunin ku? Cikin rawar murya na ce. Su kansu sun amsa mini, amma mama ko ɗago kanta bata yi ba bare ta kalle ni ma. Nan ne na zo na wuce, sai na tsaya da sunan na ya tambaya ko lafiya, sai na gama mata ɗago kai ta kalle ni. Hawaye da ke zuba a idanunta ne na san lallai da matsala. Idanuwan mama ne sun yi sauya, sun yi ja. A hankali na ja na tashi, wadda hakan ne yasa na sake littattafan da suke hannuna tare da cewar mama ta ɗaga hannu ta dakatar da ni. Babu abin da zaki ce mini Bilkisu, tunda dai na lura ban isa da ke ba, ban isa in ga miki magana ki ji ba sai abin da zuciyarki ke so. Allah yana gani, daidai gwargwado na riƙe ki amana, haka ƴan uwanki ma. So da ni da ƴan uwanki babu wadda bai nuna miki so da ƙauna ba. Idan kika lura ƙannenki ma ba su samun irin gatan da ke kika samu, amma a yau ke kike neman hanyar da zaki sa inda za a nakasta ni, a nakasta ƴan uwanki. Kin nuna mini baki damu da mu ba, tunda da kanki da taimakawarki zaki ba da dama a wulaƙanta mu a kanki ke kaɗai. Gara mu haƙura da ke akan a ci zarafinmu, a wulaƙanta mu, a tozartar da mu. Rai kusan 10 za a kashe akan mutum ɗaya. Tunda na ja miki kunne, na sa yayunki maza da mata sun ja miki kunne, kin ƙi ki rabu da yaron nan. Tunda mu ba mu da mutunci da ƙima a idonki, kin ƙi. Yau ta faru ta ƙare, gobe kuma ƙarisawa ne tunda an fara yau, tun kamin aje gobe. Yau ɗin nan ga kayanki nan ki haɗa ki tafi gidan ubanki. Na yafe ki, ba ke kaɗai na haifa ba, daga yau babu ke babu ni. Na cire ki daga cikin ‘'ya'yana. Don na rabu da ke ba zan mutu ba, ba zan takura ba. Sai wata rana, kar ki ƙara zama min a cikin gida daga yanzu. Cikin ƙarfin halin ko in kula, gaba ɗaya yaran gidan sai kin tattara kin bar su, ki fice min daga gida yanzun nan, ki nemi gidan ubanki ki zauna. Ta wullo mini kuɗin da ban san ko nawa ba ne, ga kuɗin mota nan, kar na fito na same ki a gidana. Asiya, ki ɗauke ta ki kai ta tasha, ki nuna mata hanyar gidan ubanta, daga tasha ki dawo na, tunda ita bata san mutunci ba. Ƙiri-ƙiri haka suka fito da ni suka sa ni a gaba, sati 2 ba a yi ba suka kashe mini mota ta. Aka ƙwace mota wacce gumina ne ya sa na aka saya mini ita, yanzu kuma sun tare ta. ‘Yar uwa ta fashe da kuka, da ƙyar suka rarrashe ta. Ta fara bani labarin yadda suka tare ‘yar uwata, da ƙyar aka ƙwato ta, za su wulaƙanta mata rayuwa, don ma a nan cikin unguwa ne suka yi. Da a can inda babu wanda ya santa ne, da sai dai gawarta za a ɗauko. Sannan yanzu sun zo har gida sun yi mana wulaƙanci da jifa da kaya. Yanzu haka abin da suka yi, ƙanwarki Bilkisu na asibiti an kai ta, jini ne ya ƙi tsayawa a jikinta. Allah ya taimaka, dama ni na yi wa 'yan sanda magana tun da abin nan ya faru, sun bani lambar wasu daga ciki. Yanzu kila da ni sai har ni sai sun wulaƙanta ni, tunda dai ƙatti ne kuma aƙalla sun kai 20. Kin ga mu kaɗai ma mun musu kaɗan. Tsayuwar me kike mini a gida? Ga kayan ki nan, in ba za ki iya ɗauka ba, ki yi amfani da abin da za ki iya. In kin je can sai ki turo 'yan uwanki su ɗauka miki. Amma ba na so na ƙara ganin sawunki a gidana har abada. Kada ki zo wajena, kar ki nuna kin san ni. Na buɗe baki da zummar na ce mama, aikan na ƙarisa da ta ɗauke ni da wani wawan mari. Sai da na ga wani haske, a hankali na ƙarfafa da ƙyar jiri da ya kama ni, sai amai da na tsuguna na dinga kwarawa, ina ta kiran wayyo mama, amma ko ina ta bata haƙuri. Na rabu da shi tunda yanzu na rabu da shi mama, wallahi wallahi babu ni babu shi. Ki mini shiru, bana buƙatar in sake jin wani abu. Ba tare kuke a makaranta ba, za ki zo kina ce min ki rabu da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mama, shi ya tare ni ya tsaida ni, dole sai da na mishi bayani abin da ya faru. In ban da haka ban ce komai ba. Tashi Badiya, Ku fice min daga gida ku kai ta tasha, idan ba haka ba kuma ku bar min gida. Anti Badiya da Anti Asiya ne suka zo suka kama ni da ƙarfi suka fidda ni. Anti Asiya ce take rungume da ni take goge min hawayen fuskata waɗanda na san ba za su taɓa tsayuwa ba, ta goge mini. Ki yi haƙuri, na san in kika je baba zai zo ya daidaita komai. Ta sake gaya mini cikin sanyin murya, suka juyar da ni zuwa waje gidan gaba ɗaya. Aka rufe gida. Na kalli gidan da ƙannena da siyayuna, na san na yi rabu da su kenan. Su Anti Asiya ne suka riƙa ni har wajen mama, na faɗa cinyarta. Ba zan iya faɗan firgitan da ta yi ba har abada. Ta juyar da kanta gefe tare da cewa, Asiya, wallahi zan yi mugun ɓata muku rai muddin ba ku ɓace min da yarinyar nan daga gani ba. In kuka ga ban muku baki ba, zan ɓata muku rai. Na riƙe kafan mama gam ina kuka, amma anti ta zo ta tsugunna, bata ma saurare ni ba. Kin san dai mama na son ki fiye da kowa ko? To kada ki yi tunanin son zuciyarta ta yi miki haka. Ta yi haka ne kawai domin ta tseratar da rayuwar 'ya'yanta 10 da ke kanki, ba wai da wani nufi ta yi haka ba. Ki yi haƙuri, kada ki zo inda take, ki tafi can inda babanki yake ki zauna na tsawon lokaci. In aka daina ganin ki a garin gaba ɗaya shikenan. Tunda dai ta yi mini maganganu masu daɗi har sai da na ji zuciyata ta yi sanyi, na tashi na ce, mama, ki yi haƙuri, ki ce min Allah ya kiyaye hanya. Murmushi ta ce, Allah ya kiyaye hanya yar mama, ki gaishe da mutanen can. Na ce, na gode, ki ɗauki kuɗin motar ki ga su can. Na so yayan ki zo ya kai ki, amma abin da sauri ne. Babu komai. Amma duk da haka duk cikin kuka nake magana. Suka ɗauka mini akwati na muka tafi tasha. Ragowar kuwa mama ta ce yaya zai kai mini. Wajen motar Lagos suka kai ni. A lokacin ƙarfe 6 har ta motar ta tashi, sai suka kai ni na shiga ta Abuja. Daga can yaya sai ya kai ni Lagos ɗin, domin motar Lagos ta riga ta tashi. Da suka ɗanyi kamar za su tafi, sai Anti Badiya ta ce a kai ni. Sai da suka tada motar su ta tashi sannan suka tafi. Ni kuwa a mota babu irin tunanin da ban yi ba. Ƙarfe 10 saura minti 41 na isa ƙofar gidan yaya. Na ƙwanƙwasa ƙofa da hawaye na wuce. Tun da na fito daga gida ba mu tsaya ko ina ba saboda tunanin abubuwa da dama. Sai da na ƙwanƙwasa ya kai sau 5 sannan ya ce waye? Na amsa da ni ce Bilkisu yaya. Ai kuwa cikin sauri ya buɗe ƙofan gidan tare da cewa lafiya Bilkisu? Daga ganin shi a ruɗe yake. Ya ɗauki akwati na ya ja ƙafar hannun da sauri ya shige kaiwa. Ni kuwa na bi bayan shi. Ina isowa dab da tsakiyar falo sai kawai na ajiye ka da ke na ajiye a falo, ya tare ni tare da kama hannuna duk biyu, ya jawo ni ya zaunar da ni a kujera, ya tsugunna gabana. Sannan na san kukan da ya gani ne ya sa shi hankalin shi ya tashi. Sai da ya kafa mini ido, can ne ya ga ina girgiza kanshi a girgiza yana girgiza kanshi alamar damuwa. Kama hannuna duka biyu sa a nashi ya rufe ya riƙe, sannan ya fara magana. Ya isa Bilkisu, ke shiru ki ga min me ke faruwa. Ke shiru mana, me ya faru? Ba mama ce ta ce na faɗa. Na fara sheshshekar kuka. Mai maman ta yi miki? Na sa kuka mai ƙarfi. Oh ni Bilkisu, haba ƙanwata, kina sani bana son na garan ki ya ɓaci ko haka. Na tayar da hankali, yana tada hankali na. Gamin mai mama ta yi miki? Idan ina da inda zan yi sai na yi miki yanzu, in ba ni da shi kuma na baki haƙuri, saboda mu duka mamar mu ce. Kin ga dai babu yadda muka iya da ita sai haƙuri. Mama ne ta kore ni, ta ce na tafi gidan ubana. Me kika yi mata haka? Shin ita ce da kanta ta ce ba gidan ubanki ba ne wurin? Cewa ta yi su Anti Asiya da Anti Badiya su gaya mini in su kai ni tasha in tafi gidan ubana. Shine suka kai ni tasha wa in shiga motar Lagos, sai muka iske ba mu samu ba, shine suka ce na taho wajenka gobe ka kai ni Lagos ɗin. Me kika yi ma mama har ta kai ga wannan hukunci? Kuka ya sake ƙwace mini, da ƙyar na samu na bashi amsa da ke nake, ko da yake bar shi, ai ba zai wuce maganar yaron nan ba. Sai wani lokaci. Ya miƙe tsaye kama hannuna duka biyu na tashi. Tafi ki je ki wanka ki ci abinci, kada ki kuskura ki sa wa zuciyarki wata damuwa, ina tare da ke a kowane hali. Ya sa yatsuna biyu, yatsunsa biyu goge min hawayen da suka gangaro kumatuna. Sai da ya kai ni ɗaki ya na ɗakin da ya mayar da shi nawa, sannan ya ajiye akwati ya fita. Na isa gado na zauna tare da ajiyar zuciya, na koma da baya na kwanta da ƙarfi, na ci gaba da kallon silif. Tambayoyin da na fara jero kaina: anya kuwa mama ita ta haife ni? Shin ko dai rufa-rufa ake yi ta riƙona take yi? To amma kuma na ga ƴan uwana duka suna ƙaunata. A take na saurin zare wannan tunani daga raina da na tuno da kalaman mama da take cewa Hankalina yana tashi. Na miƙe tsaye da sauri na shige banɗaki saboda bana son ci gaba da wannan tunani. A banɗaki ne na shirin wanka gaba ɗaya, duk sai na ji jikina ba ƙwari, amma wannan bai hana ni shirya da wuri ba. Duk da na tsaya na sauke nauyin sallolin da ke kaina, fitowa ne da hijabin sallah. Na iso falo na samu yaya yana kallon TV, wasan ƙwallon ƙafa da na'urorin remote da ke hannun shi. Ya rage sautin maganar cikin talabijin ɗin, sannan mayar da dukkanin hankalin shi kaina tunda na shigo da kayan abincin da ke gefe ɗaya. "Zauna ki ci abinci." Babu musu na zauna, na nufi wajen abincin da yake. Da alama hankalin shi na wajen tibin ne da ke gaban shi. Ganin hakan ne yasa ne kuma na zauna. Tsawon minti 2 na kasa ko da komai. Ya taso shi ma haka ya ta lallashi na har muka hankali na ya kwanta, har na ci abinci na gama sallan asuba na shirya kayana. Ko wanka ban yi ba, ina fitowa falo da akwati na a janye na ga yana sallah. Na zauna jiran shi ya kammala. Yanda ya mini wani irin kallo ne yasa na gane ran shi bai so ganin abin da na yi abin da ba, amma wannan bai hana shi ya iso ya zauna a kujerar da nake ba. "Ina kwana yaya?" "Lafiya. Ina za ki haka da safen nan?" "Lagos, domin na isa da wuri na samu baba a gida." "Babu inda zaki je a yau, haƙuri zaki sai Juma'a mu tafi." Kada mama ta ƙara yin fushi da ni. "Babu wanda za a yi, zan yi waya in gaya mata da baban duka." "Yaya Bilkisu, ba na buƙatar wani gardama ko ki wani maganan da ba haka ba." Na mai da kaina na sunkuyar na ce, "Ka yi haƙuri." Cikin sanyin murya, "Zan sa ki yi abin da ba kya so ko? Yi haƙuri." "Ka yi haƙuri yaya, kai ma. Ba haka ba ne, saboda kawai ka zamo matsayin mahaifina ne. Ba ki da gardama, ki yi haƙuri kawai." "Babu komai yaya, kai ma kai haƙuri." Hakan da na faɗa ne na ga ya saurin tashi tsaye, amma yanayin da ya nuna tamkar wata sabuwar matsala ne ko rasuwa aka yi, har sai da nema ya ja hankali na. "Lafiya kuwa?" Na faɗi haka cikin damuwa ne, sai kawai na ga yayi murmushi. "Lafiya ƙalau, tunowa da na yi ne da ina gasa kaza a kicin ne na fito." Sai kawai ya kicin da sauri, ni ma na bi shi. Ina shiga ban san lokacin da na sa dariya ba, ganin yadda ya sa tsalle yana buɗe oven ɗin nan, shi ma dariya ya. Na ce la ila. Na iso na sauke mishi, na haye ya kawo kan durowan nan ya sauke, ni ma ina mishi dariya. Ne kuwa na sa a faranti na yanka a hankali. Jikina ne kawai na ji yana kallo na ya bani. Na ɗago kaina na ga yana kallo na, ƙura min idanu, shi ma yana wani irin asirtaccen kallo ne. Nan take na ji wani irin yanayi, jikina ya ɗauki rawa saboda Kamis ne kaɗai yake min irin wannan kallo. Da alama hakan ne ya motsa mini. Cikin saƙon 3 kawai na sa wani irin ƙara na ce, "Wayyo Allah kaina." Ban san lokacin da ya fito daga bakina ba ma saboda zafin yankan da na ji. Ya zo a firgice kama hannuna ya iso famfo yana wanke mini, sai a lokacin ne na ji yana kiran subhanallahi, "Tsaya, tsaya, ina zo." Ya faɗi haka cikin sauri ya fice da gudu. Bandeji ne da ya iso ya sa a hannuna, ya ƙara ɗaure hannun nan, sannan ya zuba mini magani ya wanke min. Ban san lokacin da na yi ihu tare da ƙanƙame shi ba da sa ƙara mai tsanani ina kiran yaya, zafi, wayo zafi. Ya ɗago ni yana murmushi ya ce, "Raguwa kawai." Ya kama hannuna yana hurawa, "Sannu, akwai zafi amma dai zai warke da wuri." Kallon da yake mini ne kawai ya sa ni nake wani irin yanayi. A take zuciyata ta fara karanto min abubuwa da dama. Na zame hannuna, hakan ya sa na ga kamar wadda ya tashi daga bacci saboda firgitan da ya. "Okay, sorry, yau dai ina cikin tunani. Wani aiki da yayin nake da shi a ofis ne shine kika ɗauke mini hankali haka." Ya kamo hannuna ci gaba da samun magani, ya gama ya ɗaure da bandeji. Ni kuwa zafi ne da ya ishe ni har da hawaye ya ku. Yana gamawa kawai ya fuskance ni, "Ya isa haka, zan daina." Ya ki dainawa, ƙaruwa ma yake yi. Na faɗi haka cikin shagwaɓa. Bayan ya sake hannuna ne ya ci gaba da yanka. A haka ya gama komai ya haɗa mana kalace. Ina kokar shagwaɓan ciwon nan da zafi. Bayan mun zauna ne ya ɗago ya kalle ni, "Bilkisu, idan na yi miki wasu tambayoyi zaki bani amsa?" Na ɗaga kaina alamar bana son. Na ɗaga kaina, "Amma fa bana son kuka." "Ba zan yi ba yaya," na bashi amsa. "Me ya faru tsakaninki da mama?" Na yi shiru. "Bilkisu, idan dai har kina son taimako na sai kin gaya min me ke faruwa. In ko ba haka ba ne to sai dai in kai ki Lagos na yi tahowa ta, tunda dai ban san komai ba. Kin san bana son ɓacin ranki ko kaɗan. Wallahi idan har ranki ya ɓaci nakan zauna ne na tsawon lokaci bana yafe wa kaina. Hakan ne yake shafi har aikina da abincina. Na yi miki alƙawari raba ki da duk baƙin cikin da kike ciki matuƙar kika bani haɗin kai. Shine kawai ki sanar da ni zahirin gaskiyar abin da ya faru. Na ɗan yi shiru na mintuna 2 sannan na fara magana game da Kamis ne. Na kwashe labarin da ya faru tas, na gaya mishi komai da komai.
Da abin da muka yi mai tsanani. Yaya ta so miƙo mini hankici alamar na goge hawayen fuskata. Bilkisu, ki yi haƙuri da Kamis mana, tunda iyayenku ba su son auren nan. Ki sani wadda duk zai kula da rayuwarki da halin da kike ciki to bai wuce iyayenki ba. Ya, ina son Kamis sosai, ba zan iya rabuwa da shi ba. Idan na rabu da Kamis zai iya shiga wani mummunan hali, ni ma haka. Kamis yana so na sosai, ina so ni dai ka taimaka min na aure shi dan Allah yaya, ba zan iya rabuwa da shi ba, zan iya mutuwa in ke bana son shirmen banza da shashanci akan wannan zancen banza, saboda baki da hankali. Akan wannan yaron ne zaki nemi halaka kanki, to ki je ki mutu. San na ga yayi shiru tare da saukar da ajiyar zuciya. Na ji zan taimaka miki, zan je na samu baba da duk wanda ya dace. Na miki alƙawari zan yi ƙoƙari akan abin da kike so, da sharaɗin ke ma zaki min alƙawari ɗaya. Wallahi na yi maka yaya, ko ma me ya faɗa in ki mini alƙawari idan har na yi iya ƙoƙari na akan lamarin nan yake, mutumin da na ce ki aura za ki aura in har ba su amince ba. Kin san dai ba zan cuce ki ba. Na ji yaya, na amince da sharaɗin ka, na ma alƙawari, amma ka yi ƙoƙari don Allah. Insha Allahu tare da ke zan yi komai, da gudun dan gudun kada ki ga ƙoƙari na miki. Yanzu ina so ki yi shiru mu ci abinci. Insha Allahu gobe Juma'a na yi miki promise zan tambayi permission wajen aiki kan cewa ba zan je aiki gobe ba, za mu tafi da safe. Yayi? Na ɗaga kaina alamar eh, haka ne. Daga nan muka ci gaba da karya kumallon mu. Tun da yaya tafi wajen aiki ban zauna ba, kamar da yadda nake yi mishi shine in gyara mishi nan, in gyara mishi gida, in kwashe kayan su masu datti, in wanke, in goge, kamin dai yaya dawo ga gida ya zama gaske yayi kyau. Yau ma dai hakan dai gashi nan na kammala biyar, na kammala komai, 5 bata yi ba. Hakan ne yasa na ɗora abinci, duk da dai na san yakan zo mana da abinci idan ya tashi daga ofis, amma wannan bata hana ni dafa ba, duk da ba wani abincin na yi mishi mai yawa ko kuma na 'yan gayo ba. Facen wake ne kawai da markaɗaɗɗiyar hanta, saboda na san abincin da ya fi so a rayuwar shi kenan. Kuma da miya, a'a, sai dai a soya mishi albasa a mai ta yi laushi a watsa daga sama-sama kawai, abin da yake so kenan. Wannan ko da na gani a wajen mamanmu na koya, idan aka ce wani daga cikin yayunmu zai zo sai a dafa mishi abincin da ya fi so, to yaya dai abin da yake so kenan. Ko kuma shi sakwara ne da miyar naman kaji. In dai har na kasance ina kwance a doguwar kujera nan take da take aiki da fululluka masu laushin gaske. Na ɗora ɗaya a saman ƙirjina, a saman shi a hankali na ga wayar da ke manne a kunne na, ina sauraron muryar da tafi kowace daɗi a wajena, wato Kamis kenan. San ban ma ji shigowar shi ba har ya shigo ɗakin. Can kawai ɗakin shi ya canza kaya ya zauna a gefe yana kallo na. Ni ko waya ta yi mini daɗi ne, na maida idanuna na limshe. A haka na ji ni na ji jikina ya bani kunyar maganan da na mayar wa Kamis, wacce na yi ta har sai da ma na rinka maimaitawa. Na ƙara rungume filon da ke saman ƙirjina cikin wani irin yanayi na jin shauƙi da daɗi. Ita ce zan riƙe maka gangar jikina har zuwa lokacin da za mu kasance, ko da kuwa an tilasta ni na auri wani, ba zan amince ya taɓa ko da ɗan yatsan jikina ba sai kai. Kamis, na sani, amma na san za mu samu nasara. Ina dai mai tsaya mana ne. No Kamis, ba zan iya faɗar kalmar nan ba. Na yi saurin kashe waya ina mirginawa na ce, "I can't say it, I can't say it. I love you face to face ko ta waya, amma dai yanzu na san ina son ka fiye da duk mutanen da na sani, amma ban da yayana. Ƙaunata ta duka ne a gare shi. Tabbas da yayu na auren ƙanne na auren yayunsu, yayu na auren ƙannensu, to lallai da zan fi kowa morewa a duniya in na auri yayana. A daidai nan ne saurin buɗe idanuna saboda maganganun da suka sa ni na ɗauke na rufe idona da kunya. Yayana ne na gani a zaune ya ƙura min idanu tare da tallafe kumatun shi ɗaya. Kunya ta sa ni ne saurin tura kaina cikin filo tare da kiran yaya, yaushe ka shigo? Ina jin taushin murmushin shi. Ban ji tasowar shi ba sai kawai da na ji ya cire filon saman kaina ya buga mini shi ce, "I love you." Na ji ya ce mini. Gabana ne ya wani irin duka, sai dai bai faɗi ba, saboda wannan kalmar ba baƙuwa ba ce a wajena a bakin yana. Tabbas ni ma na san zuciyata tana cike da ƙaunar ki fiye da yadda kike ƙaunar Kamis. Tabbas da zuciyarki za ta iya ɗauko son Kamis ta dawo da shi wajena kuwa, lallai da ta haɗa mini abubuwa biyu da na fi kowa morewa, da na fi kowa morewa a duniyar nan. Amma ƙanwata, Ki na soyayyar aure kin bai ma wani ba ni ba. Yaya zan yi in na ji daɗi a zuciyata alhali na daɗe da ƙaunarki da son na ga na mallake ki a matsayin matata, amma abin ya gagara. Ki yi haƙuri ki bani son ki gaba ɗaya ko za ki ceto rayuwar yayanki. Ya jawo hannuna ɗaya ya ciji yatsana a hankali, sai lokacin na jina da hankali na na yi saurin ƙwace hannuna. Yaya ka bari, kai fa zoliya kake da shi yayyawa. Babu zoliya ƙanwata, ki je ki yi tunani a kai. Na tashi na zauna. Kai yaya, ni ce ni fa ba budurwarka ba ce, ko ka ɗauka kana tare da ita ne? Bacin ma ban santa ba. Sai na ga ya murmushi ya miƙe kamar wadda ya mantuwa. Kai tashi mu ci abincin, yunwa nake ji. Duk da a wayance yake, amma duk sai da na ji kunyar shi gaba ɗaya, saboda duk jin maganganun da yannan ne sun kashe min jiki. Gashi har shaiɗan na neman juye min shi zuwa wata manufa ta daban. Sai yanzu na tuno da maganar mama da ta sake nuna min ba ta son na riƙa zuwa gidan shi ne kaɗai. Na tashi na shige kicin na haɗo mana kayan abinci, amma kuma wai mun zama sarakunan juna, surukan juna kenan. Na kasa sakewa a wajen shi na yi surutu da shagwabar da nake yi, haka kuma sai ya dinga jin yar surukuta tare da ni har dare. Ya raka ni ɗaki na yadda ya saba, amma dai yau bai tsaya kwantar min da hankali da kalamai ba, ya lulluɓe ni kamar yadda ya saba, balle kuma na samu sumbatar kumatu da cewa ki yi mafarki na ƙanwata, mafarki mai daɗi. Yau kuwa ɗakin kawai ya tura ni ya ja ƙofa kulle. Wani ikon Allah, sai na ji na kasa barci. Tunani kala-kala suke damuna a zuciyata. Maimakon ma na yi na Kamis, sai gashi ina yin na yayana. Amma tunani ne mai alamar tambaya shine, shin shi dama ni ba mama ne ta haife ni ba, ko kuwa shi ne ba mama ce ta haife shi ba? Ni ne yar tsintuwa ko shi ne ɗan tsintuwa? Lallai cikinmu za a samu wadda ba ɗan mama ba. Can wata zuciyata ta ce, haba, ai dama na sani tun ina yarinya haka nake, amma ni ban taɓa ji ba. Wannan tunani ne da ya dami zuciyata ya sa na tashi na ɗauki wayata da na fito da ita falo. Na samu sa'a kuwa na buɗe falo na fita wajen gida wanda yake zagaye da katanga. Na samu waje na zauna na daddanna wayar na kira Kamis. Bilkisu, baki bacci ba yau? Na kasa bacci. Saboda me? Saboda wasu dalilai. Kamar me? Ba zan iya faɗa maka ba. Kai dai yaushe zaka zo Lagos? Gobe zan koma Lagos insha Allahu, sai dai in yaya ya hana. Shikenan. Bilkisu, kina ina ne? Ni dai waya kawai nake, ban ma san me ke faruwa ba. Bilkisu, ina kika shiga ne? Na zo ɗakin ki ina neman ki ban ganki ba. Wayata aka kira. Na zo ɗakin ki ba kenan. Nan take na kashe waya na cikin gida a guje. A falo na samu yaya tare da waya a hannu. Zo nan, ya nuna gaban shi da ɗan yatsa. Kina da hankali kuwa? Yanzu kin san ƙarfe nawa ne kika fita waje a banza kina waya? Ya tafi ya kunna fitila, ni kuwa ina tsugunne. Kalli agogo, idan dai wayanki babu time a ciki. Ƙarfe 2n dare zaki tashi ki fita waje kina waya? Duk ɗakin bai miki ba sai kin fita waje. Da rawar jiki na manta ma da abin da ke faruwa. To tsaya na gaya miki, mace ita take jiran saurayi ya buga mata waya, ba wai ita ta buga mishi ba. Saboda ke wawuya ce, baki da wayo. Ina ganin ki kina da hankali da wayo, a sai wawuya ce ke. Ba ni wayar nan. Idan na kuskura na ƙara ganin ki ke riƙe waya a gidan nan, sai na karya ki. Ki tashi ki bani waje, sha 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 kawai. Taimakon ƙasan da na dafa ne yasa har na samu na daure, ko kuma so kike in yi aure kin ya wulaƙanta ki? Zaki da na sani akan irin abin da kike, zaki gane kina son shi. Sakarar banza mara wayo. Ki tashi ki bani wuri ko na bol da ke a wajen nan. Nan take na miƙe da sauri na yi ɗaki. Ina shigewa na sa kuka, na sulale jikin bango na zauna. Kukan da nake yi kuwa abu biyu ne suka min yawa. Na farko dai na ɓata wa yayana rai. Na biyu gashi ya fasa taimaka mini. Ni ya zan yi ne? Wata zuciyata ta ce na bashi haƙuri, wata kuma ta ce ba zai saurare ki ba. A nan dai na kwanta na ci gaba da kuka. Ni dai na san na samu tsawon awa 1 a kwance ina kuka, sai kuma na tuno farkon shiga ta matsala da Kamis, abin da yaya ce mini: komai idan ya yi miki tsakaninki, ya yi miki tsanani kai, ki alwala ki sallah raka'a biyu, ki roki Allah ya sassauta miki shi, insha Allahu zaki dace. Shawara ta ita ce ki tuna da akwai abubuwa da zaki ga muna so a rayuwar mu, to amma wasu lokutan zaki ga ba alheri ba ne a gare mu. Saboda haka ki dage da neman addu'ar zaɓin Allah da abin da ya fi alheri a rayuwarki.
Shine shawara ta a gare ki. Haka rayuwa take gare mu, 'yan uwa. A nan take na tashi na shige banɗaki, na yi alwala, na yi sallah raka'a biyu mai ɗauke da izaja. Na zauna na dinga jan carbi, ina zaune ina zan carbi har ta kai ni ga kwanciya. Na kasa bacci, wata zuciya ta ce in je in ga yayana yake. Na tashi na fice cikin sanda, na je ɗakin shi, na murɗa a hankali na leƙa, baya nan wajen abin sallar shi. Tun da ƙarfe 4 ta yi sam shi ma na yi kwanta a ƙasar tsakiyar kafet yana bacci. Na iso a hankali na zauna gefen shi, na sunkuya na dafa goshin shi. Cikin sanyin murya na ce, "Yayana, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Zan iya daurewa in baiwa zuciya ta haƙuri da dangana ta haƙura da Kamis, amma ba zan iya rabuwa da kai ba. Zan iya jure fushin mama, amma ba zan iya jure fushinka ba. Zan iya jure fushin kowa banda naka. Ba zan iya zama ba tare da sanin ka yi haƙuri a gare ni ba. Ina matuƙar tsoron fushinka." Na sa kuka a hankali saboda na san bacci yake. Na yi yunƙurin zan tashin tafi, na ji ya kamo hannuna. Na yi saurin juyawa tare da durƙusawa, "Ya don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Kuskure dai na riga na yi, don Allah ka yi haƙuri. Shikenan ya wuce, ki je ki kwanta ki bacci." Na yi sauri na je na kwanta, babu komai. Na ɗaga kaina sannan na fita na kwanta da carbina a hannuna. Abinka da asuba ta kawo kai, dama abin da shaiɗan ke so kenan, ya hana mutum sallar asuba. Bacci ya kwashe ni tun yaushe, sai na ji ana tada ni, na tabbatar asuba ta yi. A gefe guda kuwa, bayan an gama komai ne baba ya ja dogon numfashi sannan ya ce, "Bilkisu, zan tsaya miki akan duk maganganun da za a yi, amma saboda dalili ɗaya wanda ni dai na san ba za ki ji shi a bakina ba har gaban da abada. Duk da na san dole ne wata rana sai kin san wannan sirrin, amma kuma ba za ki santa a bakina ba ko kuma a bakin ɗan da na haifa. Duk da ba abin ɓatanci ba ne ko aibu, to ba za ki ji shi a bakina da ‘'ya'yana ba. Yanzu ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin samo mini lambar wayan Alaramma Magaji ko kuma wani ɗan shi ko kuma wani na kusa da shi, sannan zan je na same shi a wannan sati, amma da sharaɗin idan na je na same shi ya ƙi amincewa, to ni ma zan cire hannuna daga maganar ki, a ga maganar ku gaba ɗaya. Idan har ba za ki haƙura da shi ba kuma, zan yafe ki nema. Sannan kuma ina so ki min alƙawari za ki rabu da shi har abada." Na ce, "Baba, na ma alƙawari zan rabu da shi." Bayan kamar minti 10 na ƙara shigowa falon da na bar su baba tare da sallama, na miƙa wa baba farar takarda mai ɗauke da lambar wayar alaramman su Kamis. Na koma waje ɗaya na zauna. Baba ya kalle ni ya ce, "Tashi ki tafi." Na miƙe na wuce cikin gida wajen antinmu. An samu mintuna kamar 30 sannan yaya ya shigo cikin gida ya yi wa anti sallama. Ganin na ɓata fuska ne ya ce in taso ya ji me ke faruwa. Ina tafiya irin ta shagwaɓa na bi shi a baya zuwa ɗakin da suke kwana idan suka zo. A ƙasa na zauna kan kafet zan yi kuka. "Mene ƙanwata? Gaya mini na ji. Shi yasa fa kika gani ba na son wani abu. Ba kai ne ka ce za ka tafi ka bar ni ba?" Murmushi ya, "Gaskiya ban kyauta ba, amma dai ai da ba kya so sai na bar tafiyan nan sai Litini da asuba yayi." Na ɗaga kai alamar yayi. "To sai ki shirya mu tafi yawo cikin gari. Dama kuwa na san ki, ke yar son yawo ne, sai mu je ko?" Na ɗaga kaina alamar eh. Siket da riga na atamfa na saka, yar jaba a jikina wanda yake da dogayen hannu buɗaɗɗu wadda aka tsaga shi zuwa cinyar hannuna, sai kuma mayafi na wadda yake saman kaina. Muna isowa na cire takalman da ke ƙafata, duka kalar su ne ɗaya da mayafin da ke jikina, shi ma ja, domin ɗigon da ke jikin atamfar ne, duk jikinta kuwa baƙi wuluk ne sai ɗigon nan. Cikin nutsuwa muke tafiya ne da yayana, duk da ƙafafunmu babu takalmi. Ga yayana a nannaɗe kafan wandonsa ya gwiwa da alamar dai saƙa da lemar saƙatuwa a hannunsa da wata jaka wacce ya bani na riƙe shi. Sai da ya samu gefe guda inda babu mutane sannan na ga ya kafa mana lemar nan. Ban fahimci abin da ke cikin jakar ba sai da ya buɗe. Shimfiɗa ne na darduma zaune ya shimfiɗa can zauna, ya juya koma wajen mota, duk da dai da ɗan nisa daga inda muke da motar. Tun hankali na na wajen share koma wajen su, wajen wasu saurayi da budurwa da na ga sun wuce suna rungume da junansu. Na taɓe baki na ce, "Shirmen banza, wahalallu," a cikin zuciyata. Ai kuwa daga nan ne suka koma wani ta sai na tuno da abin da na gani a talabijin nan har suka shige cikin ruwa. Ta shige ya bi ta da gudun gaske. Allah sarki, tana wani irin ihunta. A nan take Kamis ya faɗo mini a rai. Na ce, Ina ma mun yi aure da Kamis mu zo wannan gurin kamar haka. Wata zuciya ta ce mini in haƙura da Kamis, da wuya a daidaita da mahaifin shi. Na ɗauki wayata zan kira Kamis, na tuno da yadda na ɓata wa yayana rai saboda Kamis waya da shi. Na buɗe hoton shi wadda yake cikin wayata, na kalla, na sumbaci hoton. Allah, Allah ka kaddara aurena da Kamis in alheri ne, Allah ka tabbatar mana da shi. Idan ko babu alheri, Allah ka sa mana haƙuri da dangana daga ni har shi. Allah ka san yadda Kamis ke sona, Allah ka bani wadda ya fi shi sona, ni kuma Allah ka kawar mini da shi daga zuciyata, ka sa mini wadda ka musanya mini da shi a matsayin mijina. Hawaye ne suka soma zubowa a kumatuna, jin an kira sunana ne sa ne saurin gogewa waɗannan hawaye, saboda dai da muryar yaya ne kawai na ji a kunne na. Ina waigawa kuma na ga shi ne a tsaye da ledodi a hannu. Na saurin tarbar shi tare da ledodin nan ya ajiye su a tare. "Me kike yi wa kuka ne?" Maganar da na ji yana yi min kenan. Cikin saƙon ɗaya da kawai na ji na ruɗe, sai na fara tunanin me ma zan ce masa ne. "Kada ki damu, insha Allah zan yi ƙoƙari na ga maganan na ya tsaya iya shiru. Ki haƙuri, kada ki damu, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga kin shirya da mama. Na san dai shine abin da ke damun ki." Sanyin daɗi ne ya kwarara a zuciyata, saboda na san yanzu tunanin yayana na kawar min da faɗuwar gaban da yake ne, saboda tunanin wace amsa zan bashi, amma yanzu ba ni da wata fargaba. Jin yayi murmushi mai fitar da sauti a fili ne yasa na ɗago na kalle shi. "Bilkisu kenan, ki gode wa Allah a lamuranki da dama, saboda ke kam kin taso cikin sa'a. Kin san dalilin da yasa na ce haka?" Na girgiza kai alamar a. Ya zauna tare da cewa, "Tun daga ranar da Allah ya sa idanun 'yan gidanmu suka ganki, Allah ya ɗauki son su ya ɗora, Allah ya ɗauki son ki ya ɗora musu tun kina yarinya har yanzu, tun daga kan baba har wanda yake ƙarami a gidan, babu mai sanya garanki ya ɓaci ko da na sakan ɗaya ne. Sannan ki ƙara gode wa Allah, yanzu ma ya haɗa ki da mai son ki fiye da Kamis sau 100, wanda Allah ne ya ɗauke ki sukutum ya dasa ki a zuciyarsa." Ya ce bai taɓa ko da saƙon guda ba ba tare da tunanin ki ba. Saboda haka ina so ki bani haɗin kai, idan dai har maganar ku bata samu shiga ba da Kamis, ni ki yarda da nawa wanda yake son ki dai. Kin san dalili ko, Bilkisu? Ta ce a'a. "Kin san dai Bilkisu, ba zan taɓa yarda na haɗa ki aure da wadda zai cutar da ke ba." Ya ɗan yi shiru, ni kuwa na samu na ƙyalla idanuna da suka kafu ga kallon shi. Cikin sanyin murmushi na ce, "Ya haiwaye shi?" "Za ki san shi kwanan nan, tun lokacin da in lokaci ya yi." Da na ce mishi sai kin gama digiri ɗinki kamar yadda muke tsarin gidanmu, kuma ya amince. Amma dai yanzu tun da har Allah ya kama maganar Kamis, idan har ta mutu to sai kawai a dasa nashi sabo. Allah ya yarda, ni na san zaki ji daɗi a wurin, zo ki in zaki so shi kuma. Na yi murmushi daidai lokacin da ya koma ya kwanta rigingine. Riga ce a jikin shi mai ruwan blue mai haske, mai ruwan light blue, sai kuma bakin wando wanda ya tattare shi ya zuwa gwiwarsa. Bangilar rigar gaba ɗaya dai ɓangarenta a ɓalle suke, babu wata riga da take tare da shi sai fatar jikin shi, sai kuwa dogayen gashin da suke kwkwance a saman ƙirjin shi. In na kalle su, duk da dai ba yau na taɓa ganin su ba, na limshe idanuna na buɗe, sannan na yi magana a hankali. "Yaya, ka dinga aske wannan gashin mana, shi yake ƙara maka wani irin yanayi." Ya limshe ido ya buɗe, cikin sanyin murya yake magana. "Matata nake jira ta aske mini shi, in har ba ta so shi kenan." Na mai da kallo na a mahangar kafar shi. "Yaya, ka ga har nan ma fa su ne fa suka yi yawa haka." "Bilkisu kenan, idan Allah ya kawo ta za ta gyara. Yaushe za ka yi aure ne wai yaya? Ka kusa ne?" Cikin ɗoki da murna ta, saboda ma ban taɓa jin yayi zancen aure ba. Kai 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 yaya, dan Allah wace ce? Wata kyautar Allah ce wacce ba kowace mace take samun surarta ba. Yaya, idan dai har baka so na, ka fi son ta akan a kaina, to shikenan. A'a, ita wajenta daban, Wajen ƙanwata ma daban. Tabbas ƙanwata kin fi kowace mace a cikin zuciyata da komai. Sai dai kuma kash, ke kina da wadda ya fi ni a zuciyarki. Lallai kam, lallai yaya, wallahi da ba dan auren ƴan uwa da ƴan uwa ba babu wani abu, to ni da babu wadda zan aura sai kai. Dan dai kawai babu dama ne ƙanwata aure yayanta, dan dai sai dai mu zauna tare da juna kawai. Ya juyo tare da kwanciyar hankali ya kalle ni, kina ganin zaki iya aure na? Ƙwarai mana, idan dai akwai aure tsakanin mu zan iya auren ka. Ƙanwata kin san me aure kuwa? Kunya ta kama ni, na sa tafin hannu na rufe fuskata ina murmushin kunya. Ƙanwata kenan. Ya faɗi haka tare da tashi ya zauna. Tashi mu shiga ruwa. Kai yayana, babu wanda zai riƙe ni ruwa ya tafi da ni, dama dan mu zo kawai shi kenan sai ka sani a ruwa. Da mun zo da su ya Hassana ne dama suke riƙe ni. Murmushi ya ce ne fa a'a yaya, kada a yi zaton kai saurayi na ne, kowa da saurayinta dama take zuwa wajen nan, babu ruwan kowa da kowa. To tashi mu je, sai kin naɗe wannan siketin naki fa. Dama na sani da wando na saka, dama in dai zan shiga ruwa to wando nake sawa. Yau kuma ganin ba mu zo da kuwa ba ne yasa ban saka ba, kuma na san ba zan shiga ba. Na tashi ina nan naɗe saman siketi na har zuwa ƙuguna, shi kuwa yana kallo na ne yana murmushi. Muna isa bakin ruwa, saboda ruwan da ya rugo wajenmu ya dinga dariya, saboda har kusan rumfar mu ya zo da gudu yana yi mana dariya har ma da tsugunawa ƙasa. A take kawai sai na ga ya burge ni, na tsuguna na dinga kallon shi ina murmushi. Ganin na yi hakan ne yasa ya yi shiru tare da murmushi. Na zama wani irin yanayi a kanki ko? Allah sarki ƙanwata, ba na son na ganki cikin damuwa ne shi yasa kawai. Yaya ka burge ni ne ba kaɗan kaɗan ba wallahi, saboda na daɗe rabon da na ganka a irin wannan yanayi har kana dariya. Ya ɗibi rairayi ya jefa mini, na miƙe ni kuma na ruga a guje na shige ruwa. Ya biyo ni yana kira na, na tsaya, na tsaya, ina ta ɗibar ruwa ina dariya ina gudu, sai kawai na ji ni kamar an tura ni cikin ruwa na faɗa fanjam. Can ne na ji ina ta ihu, daga can sai na ji wani ya kama ni. Sai a lokacin idanuna suka fito daga ruwa. Yayana ne na gani a wajen ruwan, daga alama dai isowar shi kenan. Hakan ya sa na juya na kalle shi wadda yake riƙe da ni, sai kawai na ga wani ƙaton arne ne babu ko riga a jikin shi. Tun kamin mu fito yayana ya shigo kama ni cikin wani irin ruɗani, ya shiga masa godiya. Ya juyo ya kalle ni, ya rasa ma me zai ce min, sai kawai na ga ya mayar da ni, ya kwantar da ni a jikin shi ya sa kuka. Na yi sauri na ɗago kai na kalle shi, ya kalle ni. Yaya me na kuka kuma? Baki ga abin da ya faru ba? Menene wannan yaya? Kada ka sa ni jikin ruɗani kuma. Ya za a yi ma ka rinƙa hakan? Ni fa a ganin ka ruɗe ne ya hana ni ma na yi wannan yanayi. Ruɗewanka shi zai dame ni. Ya girgiza kanshi kawai ya ja hannuna zuwa rumfar mu, sai da ya mara da numfashi kawai ya kai sau 10 sannan ya ce, waye ya gaya miki guduwar guguwar ruwan nan da kika gani tana tasowa zaki wani abu? Allah ya taimaka ma da waɗannan babu kowa a kusa da ya tafi da ke. Tunda na hango ta nake cewa ki tsaya, ki tsaya, kika ki tsayawa. Wallahi yaya ban ganta ba, dama za a yi ya za a yi ki ganta. Nan da ya dinga bani labari irin idan ta taso da mutanen da take janyewa, idan har Allah ya bata sa'a, balle in kuma babba ce. Ya ce Allah ya so ni, ƙarama ce. Ba mu bar wajen ba sai ƙarfe 6:30 na yamma, duk da dai dama wajen 5 muka zo, shi ma saboda yin sallar magariba ne yasa. Bayan mun gama ne sallar isha, baba ya kira mu a falon shi ya ce mana waya zai buga wa Alhaji Magaji, shine ya kira mu a gaban mu saboda waƙa a bakin mai ita ta fi daɗin sauraro, kenan mu ji da kunnuwar mu. Cikin ƙanƙanin lokacin da bai wuce sakan 2 ba wayar ta bugu. Na ji hakan ne saboda ya buɗe wajen da ake maganar mai wayar wadda ke sawa a laspika. Assalamu alaikum, ya ce tare da cewar wake magana? Alhaji Aliyu ne daga Lagos ke magana. Oho Alhaji, ya iyali, ka zo garin ne? A'a, daga Lagos din nake maka magana. To to to, ya hidimomi, ya ƙoƙari? Alhamdulillah. In ce dai ko lafiya Alhaji? Lafiya ƙalau, amma dai ka san mai iyali baya rasa 'yan matsaloli. To Allah ya sani alheri ne insha Allahu, duk da dai maganar ba sabuwa ba ce a gare mu ni da kai duka. In kuma nan da sati mai zuwa zan zo mu yi ta gani ga ka, amma wai ka san ɗan adam da ci da zuci, shine na ce bari na ɗan fara yin ta ta waya sai mu je. To bismillah Alhaji.
Dama ina so mu yi magana ne na fahimtar juna tsakanina da kai. Haka ne. Dama maganar yaran nan ne da muka soma a junanmu, shine ya ce na yasa na ce na ga an kwana biyu da yin maganar, amma kai baka kai da ka kai dai ka taɓa yi mini ita, ka yi min bayani, ni kuma ban samu haka ba, kuma bayanan da kai min na gamsu. To amma ka san yaro da so sai haƙuri. Kai wace shawara ka ga ya dace mu yi a kai ne? Alhaji, shawara ɗaya ce kawai, mu yi haƙuri. Ni fa ina da dalilai na masu ƙarfi. Na farko dai yaran nan 'ya'yan boko ne 'ya'yanka, ni ko yara na ba su makaranta irin taku, sannan al'adar mu ba ɗaya ne da ku ba. Sannan gashi kuma kai ka yi sakaci da gidanka, ka bar wa mace gida ita take kula da shi, kaga za a iya kiranka da 'ya'yanka 'ya'yan mace. Gashi kuma addini ma bai shige su ba, ga 'ya'yan nan kuma duk 'yan mata ne. Gaskiya Alhaji, akwai maganganu da dama masu kyau, kai dai a bari sai ka zo sai mu yi ta kawai. To babu matsala, amma dai ina da magana akan maganar ka ta ƙarshe ko kuma ta biyun ta ƙarshe wacce kai magana akan 'ya'ya mata. 'Ya'ya mata fa kyautar Allah ne, tunda ko da yake dai a bar maganan dai sai na zo, saboda yin irin waɗannan maganganun sai da nitsuwa, saboda ni ma a nitsuwa aka yi mini bayanin har na fahimta bayan a da na jahilci abin. Anyway, ai dai gida dai sai mun haɗu kawai. A nan suka yi sallama. Ya ajiye waya ya saukar da numfashi bayan da ya bayyana a fili, sannan ya ɗago kalle mu. Kina ji dai da kunnuwanki. Ni wallahi Bilkisu kin matuƙar bani kunya da mamaki. Amma na bar maganar, mu bari sai mun haɗu da shi tukunna. Ranar Lahadi zan tafi Kano, don haka ku shirya dukkaninku, tare da ku za mu tafi, ku ji komai. Ban iya ce masa komai ba saboda al'amarin da ya fara ɓata min rai, ko kuwa yanzu don a gabana aka yi ne ban sani ba. Baya ko sai dai a bani labari. Baba ya kalle mu muka fita. Ni kuwa falo na zauna na tallafi kumatuna duka biyu na fara kuka. Bilkisu kenan, zan kai ga yin fushi da ke akan maganar nan. Wayyo Allah yayana, ka yi haƙuri don Allah, ni ba ma ita take tunani ba, irin maganganun da Alhaji ya gaya wa babanmu ne, hakan nan sai mu dinga maganar ɗin. Babanmu ya ce to mu wuce Kano gaba ɗaya, a nan ne fa yaya ce zai biyo ta ofishinsu saboda ya gaya musu zai tafiya. Hakan ku aka yi, ni da ya muka wuce Abuja, sannan gobe Litinin za mu iso Kano. Muna isowa Kano ke da wuya baba ya ce mu wuce gidan su Kamis. Mama ce ta hana, baba da yaya ne kawai suka tafi. Yau ma san mama bata canza mini fiska ba, haka yake a ɗaure. Yayye da ƙanne ko sun yi murna da gane na. Ganin na samu sake ne ma yasa na nufi kicin na haɗa indomi, saboda kalacin gidan yaya na 'yan gayo ne. Al'amarin da bai min daɗi ba kenan saboda wata nasara. Gashi dama hankali na a tashe yake tunda muka iso, saboda samun labarin Kamis ba shi da lafiya. Ganin ba ni da damar zuwa duba shi ne yasa na yi haƙuri. Babanmu ne ya shigo cikin fushi yana kallon mama ta shige ɗakin shi. Bayan kamar awa ɗaya ne mama ta fito ta kira ni a ɗakinta. Yanda na fahimci mama yau dai bata yi zuciya ba kamar kullum. Mun ɗauki tsawon mintuna sannan ta ja ni da 'yan hirarraki, ta yi shiru na tsawon mintuna. Jin hakan ne yasa nema na yi dariya ganin dariyar da take. Na gyara zamana na tashi sosai saboda ganin mama ta yi haka, na san akwai maganan da zai biyo bayan shirunta. Da alama maganar kuwa tana buƙatar nutsuwa. Bilkisu, na san yarinya ce ke da kuma yarinta da ke kwasar ki, shi yasa ma ba kya damuwa da wulaƙancin da ake yi mana da ni da mahaifinki. Amma na san nan gaba za ki gane, za ki kuma ji haushi idan kika tuno da irin abubuwan da aka mana. Bilkisu, ki je, na baki assignment, aiki akan aurenki da Kamis. Aikin ko shine za ki ji daɗin zama a wajen shi tunda yana son ki. Gashi kuma yaro ne mai hankali, amma za ki samu matsananciyar wahala a wajen mahaifin shi da dangin shi saboda suna da ƙarancin ilimi. Wai ba ki son ki aure shi? A'a, ni mai taimaka miki ki aure shi ne, ba wai bana son wanda kike so ba, matuƙar iyayen shi suna da mutunci da ilimi. Mama ta ci gaba da yi mani bayani sala sala sai da na ji na gamsu, ta gamsar da ni sosai. Muka ci gaba da hirar mu ta duniya. A nan nake tambayar ta, tambayar da na ɗan girgiza ta kaɗan, har sai da na yi da na sanin yi mata tambaya cikin ƙanƙanin lokaci. Tambayar da na mata ko ita ce, mama, akwai aure tsakanin wa da ƙanwa bayan ta samu mutanen da suka kai biyu? Sannan ta bani amsa da a'a. Amma me yasa kika yi mini wannan tambayar? Mama, lura da na yayana ne, na lura da yana matuƙar sona, yana shige mini, ni kuma ban taɓa jin ana aure tsakanin wa da ƙanwa ba. Mama, ai shaiɗan ne hakan ko?
Ta ɗaga kai, ƙwarai kuwa shaiɗan ne, amma shi dai ba da bakin shi ya furta miki yana son ki ko kuma yaya akai? A'a mama, a kwanakin nan dai akwai irin kalaman da yake faɗa mini waɗanda sukan sa na yi mamakin wannan. Ba aure tsakanin ‘'ya'ya maza uba ɗaya kuwa ko uwa ɗaya da ƙanne mata, sai dai kawai a ce shi ɗin da ɗan wan babanki ne ko kuma ƙanin shi, ƙanwa ko ‘ya mace. Duk da wannan akwai aure tsakanin ku. Bilkisu, wannan shi yasa nake cewa ki kiyaye bin shi gidan shi ke kaɗai, amma kika ki. Mama, babu komai wallahi, ni bai taɓa min wata magana ba. Allah in yayi ma zan gaya miki. Haka muka yi ta hira da mama har muka tashi koma Abuja wajen 5 na yamma. Daga can za mu wuce Lagos gobe da misalin da safen Allah kai mu. Muna fitowa har mun ɗauki hanyar fita daga layin mu muka je ana tsayar da mu. Yayana ne ya tsaya. Baban yarinyar da ake so in aura ne, yaron da ake so in aura kai. Ya riƙe hannuna gam na gama. Ya iso da sauri ya fincike hannuna daga nashi, ya ja ni zuwa mota ya tura ni ya rufe. Zagayowar da zan yi kawai sai dutse a goshin shi, a take wajen ya fashe. Da sauri ya shigo motar ya tayar ya ja. Ina kallon Kamis, na gan shi mutane na riƙe da shi. Hankali na kan ya tashi matuƙa saboda yadda na ga yana yi. Na juyo na kalli yaya ina kuka, sai kawai na ga jini a fuskar shi. Wani tsalle ne da sauri na matso kusa da shi tare da sa ƙara. Ya meye wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Bilkisu a kaina za a yi kisan kai? Ganin yadda na ruɗe ne yasa ya saurin fakin a gefe ɗaya riƙe ni gam, saboda tamkar in bi ta taga nake. Bilkisu, Bilkisu, abinda na ji ya faɗa kenan cikin sanyin murya da wadda ta sa ni nutsuwa. Na ɗago kai na kalle shi, bai ce mini komai ba sai da ya ƙura mini idanu wadda jini ke bin ta tsakiyar su. Cikin alamun raɗa da tashin ruɗuwa da tashin hankali sai sun kashe shi ko yaya? Sun kashe shi ko? Ya girgiza mini kai alamar a'a. Na zare mayafin da ke jikina na ɗaure saman goshin shi da shi, sannan ko na zura mishi idanu ina kallon shi yana saukar da numfashi mai ɗauke da alamar zafi. Yaya, mu je asibiti a sa maka magani, kada ka mutu ka bar ni. Ya buɗe idanun shi, ba zan mutu ba, in kin gana mutu to son ki ne ya kashe ni. Bilkisu, bana so na shiga wani abu wanda zai iya samar min da matsala a kanki. Shiru ya sa hannu ya dafe mayafin nan ta madubi na hango Kamis. Hankali na ya tashi, na fito da sauri na tarbe shi. Kamis, me ya same ka haka? Kalli jikinka fa. Murmushi ya ce, mu ɗan tafi tukunna. Yana murmushi irin na marasa lafiya, ya zingina jikin motar mu. Bilkisu, tun da kika bar garin nan kwana 4 ne kuma na samu rashin lafiya, babu waya ko kuma saƙon gaisuwa. Ya za a yi ba zan ce kin guje ni ba? Kamis, dole na guje ka, babanku ya ƙi yarda da auren mu ne da kai. Abin har ta kai ga ana aiko wa 'yan gidanmu 'yan daba su wulaƙanta mu. Kamis, ya isa yanzu kan mu yi haƙuri da juna kawai. Ni a gani na sai mun fi ka samun kwanciyar hankali. Ka san dai ba zai taɓa yiwuwa na taɓa ƙinka ba, haka iyaye na ma, saboda kai mutum ne. Ai ban ƙarisa ba. Bilkisu, kada ki ci gaba da dagewa akan hakan. Mu yi haƙuri mu dage, za mu yi nasara. Kamis, ba zan iya ba, ya isa haka kawai. Iyayenka ba su so na, sun tsane ni, kawai na haƙura. Ya sauri riƙe hannuna. Bilkisu, kada ki min haka. Na ɗan razana ganin hakan da ya riƙe, na zare hannuna. Abinka ga mara lafiya sai gashi ya faɗi. Na sa ihu, mutane suka taru. Ina tsugunne ina kuka. Yaya na fito yana tsaye yana kallo na. Muna cikin haka sai kawai muka ga an tallafo shi ya zauna. Hawa yana bin kumatunmu, sai kawai muka ji ihun yan daban nan har da wuƙaƙensu. Allah ya sa dai ta baya ne suka taho. Kamis cewa yake, wallahi babanmu ya sa su. Ki yi haƙuri Bilkisu, baban yarinyar da nake so na aura ne ya sa su haka. Shi ne ma kika gani har aka yi haka. Ya iso da sauri ya fincike hannuna daga nashi ya sa ni a mota ya tura ya rufe. Zagayowar da zai kawai sai dutse ta fasa mishi goshi. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru. Da sauri ya ja motar muka bar wurin. Ina kallon Kamis, ga mutane suna riƙe da shi. Hankali na tashi matuƙa da na ga yadda aka yi. Na ci gaba da nutsuwa, na dubi yadda yayana yake. Sai kai ma kada ka mutu ka bar ni. Ba zan mutu ba, in kin ga na mutu to son ki ne zai kashe ni. Bilkisu, bana son in shiga wani irin yanayi, bana son abin da zai sama mini ke. Yayi shiru, hannu ya dafe mayafin da ke kansa.
Wanda na ɗaure mishi da shi saman goshin shi. Za zauna mu tafi, na gode, bari mu biya ta wani kemis tukunna a duba ni. Na koma na zauna ina kuka mai zub da hawaye a zuciyata. Na yi da na sanin ni kaɗai ne da na tuno da maganganun da yaya ce kada na yarda na jefa kaina cikin soyayya. Ya raba ni da Kamis, amma na ƙi. To ga irin ta nan sam. Yaya kuwa yana fitowa daga mota saboda kukan da nake yi. Ina zaune a mota har ya dawo da goshin shi a manne da filasta, an sa bandeji fari an zagaye kan shi nan kamar ya kifa hula. Ina kallon shi kuwa kamar in ce kamar me yan roban nan ne da yan ƙwallo suke sawa a kai. Bai ce mini komai bai ta da mota. Ganin yadda yake ta kukan zuci ne da wani irin yanayi da ya shiga, ya kwantar mini da kujerar kawai na kwanta. Na kalle shi, muka haɗa ido, ya murmushi, ya ɗauki mai ɗauke da damuwa ce, "Ki baccinki, ki daina kuka, ba za a kashe ki ba, ba zan bari hakan ta faru ba." To suwa za su zo su kashe kenan? Na yi saurin tashi da kalle shi, ya murmushi. Gani kuma da raina ne zan bari a cutar da ke? Kwantar da hankalinki, bana so na ga kina kuka sai abin ya dame ni, hakan zai tare min da hankali. Ya yi murmushi lokacin da na bi shi da kallo, ya ce, "Kwanta mana," amma bakin shi ne kawai ke motsi. Na gane haka ne saboda idanuna da nake kallon shi. Na koma na kwanta. Ya sa ɗan yatsan shi ya share hawayen da ke wurin, ya lakuci fuska ta, ya murmushi. "Kada ki ƙara fitowa, kina ji na ko?" Na ɗago kaina tare da limshe idanuna. Ina jin shi ya rufe ni da ɗaya mayafin nan wadda ya fitar wadda babu jini. Ni dai ina ta tunani a zuciyata, ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Ban farka ba sai da muka iso Suleja kenan, mun iso Abuja. Duk abin da dai zan iya cewa dare yayi. Daga kwance kawai na dinga kallon yaya yana tuƙi kaɗan kaɗan, ina kallo na, ina kallon shi yana kallo na, shi dai baya gani, ni kuwa ina kallon shi. Nan take na dinga karanta a'udhu billahi minash shaitani rajim saboda tunanin da ya faɗo min a zuciyata, wai ina ma yayana zan aura, da na huta da rigima gaba ɗaya, saboda ni yanzu ba zan iya jin ma zan so wani namiji a duniya kamar yadda nake son Kamis ba. Na yi miƙa tare da ɗan salatin Annabi alamar na tashi. Na yi haka ne saboda tsawar mugun abin nan da na ji da tashin da zuciyata take da jin sautin numfashina ne, shi yasa shi tashi zaune. Yanda na yi sauri ya gyara mini kujera ne take kawai ta kwance min, sai kawai na ji hawaye sun taru a cikin gurbin idanuna, ba don komai ba sai don tunanin da ya faɗo mini a take, shine ina ma a ce Kamis ne mun yi aure muna tafiya zai kai ni wajen yayana a Abuja. Hankalina ne ya ƙara tashi da tunanin wannan, shi wani hali Kamis yake ciki yanzu? Duk da dai ya hana ni buga mishi waya, amma na zuciyata tana ayyana mini in buga mishi in ji lafiyar ƙanwata. Ba magana ne yayi ne faɗi haka lokacin da yake murmushi. Na waiga ina kallon shi, sai kawai na ga ya limshe idanunsa duka biyu ya buɗe tare da gyaɗa min kanshi alamar yana jiran wata magana daga gare ni. Ganin hawaye a fuskata ne ya sa shi a take ya fisge ya ɓata fuskan shi. "Oho ƙanwata, za ki dinga tayar min da hankali kenan akan abin da ya wuce. Maganar aurenki da Kamis ta wuce tamkar ruwan da ya zuba a cikin ƙasa. Babu wani abu na haka, a bar shi. Na daina ayyaya." "Ka daina faɗar haka, baka san ikon Allah ba. Bilkisu kenan, Allah ya riga ya gama ikonsa a kanki, saboda haka ya baki wani mijin mai ƙaunar ki sosai, wadda zan iya tabbatar miki da ƙila mahaifiyarki kaɗai ta fi shi son ki." "Waye wannan yaya?" Na faɗi haka cikin sanyin murya. "Sai kin yi min alƙawari duk da wadda na baki zaki aure shi, ko ma waye shi." "Yaya?" "Bilkisu, don't say anything, please say me yes." Yadda kawai yake magana a take na ji zuciyata ta yi sanyi, tana rawa tamkar za ta faɗo ƙasa. "Yaya, ni ce fa." "Na san ke ce ai Bilkisu." Zuciyata ta makance kwata-kwata, ta gaji da ɓoye-ɓoyen da take yi na son nan wadda take mafarkin santa, take mafarkin mallaka shekaru da dama. Gaskiya yanzu ya isa haka, dole. Ya ɗaga muryar shi sosai da ihu yadda ne ɗan Hamza ba zan iya ba. Dan Allah ka daina tsokana ta, kaga dare ne fa, babu yanayin nan, ka gani ba ganin fuskar ka nake yi sosai ba. Idan kana min irin wannan maganar ɗin sai na ɗauka da Kamis nake tare. Bilkisu kenan, ba ki jin ana cewa kyautar Allah? To ɗiya mace kenan kyautar Allah, idan ita ce mai sa dan ita ce mai sace zuciya a ƙanƙanin lokaci ta dinga yawo da ita. Idan kuma ka tsaya kallon wadda Ta sace wa zuciyar, sai ka gan shi ƙato da shi ga shekaru. Kin san kuwa wannan mace kyauta ce daga Allah? Yaya AU ka bari, zan bari sai kin amince kuma kin min alkawari. Ban taɓa ganin shi ba fa. Kada ki damu da wannan ƙanwata, kin san dai ba zan cutar da ke ba, kin san dai zuciyata ba za ta yi abin da ba ke so ba. In ba ke kusa da ni ba zan taɓa amincewa in samu nutsuwa ba, kuma in har na haɗa ki da wani ba zan haɗa ki da mugu ba. Haka ne mana. To yaya, kana da hoton shi ne? Kuma a ina yake zaune? Ba ni da hoton shi, amma a nan Abuja yake zaune. Sai dai zan iya gaya miki yanayin kamannin shi. Kin ga dai farin shi mai duhu ne kamar nawa, sannan yana da ɗan jiki wato ƙiba kamar ni, yana da mota irin tawa, yana son ki kamar ni. Ki min alƙawari, ni kuma yau na miki alƙawarin kawo miki shi. Yaya, ba mugu ba ne ko? Irin halin ku ɗaya, kamar ni sak inda nake, har tsayin mu ma duk iri ɗaya ne da nawa. Yaya, idan dai har ya cuce ni za ka rama mini ko? Ƙwarai da gaske, ba ma zan ma yadda ma ya cuce ki ba. Na yarda cewa za ki kin yi alkawari ba za ki yi musu ko kuma gardama ba idan har ya zo gare ki. Yaya, tun da har ka amince da shi shikenan, nema haka. Ka ga mama za ta ji daɗi sosai, amma in zai bar ni na gama makaranta na ko? Da zaran mun gama wannan maganar da shi to shikenan, na yi maka alkawari insha Allahu ba zan baka kunya ba. Yauwa ƙanwata, yauwa. Yaya, yanzu Kamis na can, Allah kaɗai san halin da yake ciki ko? Ki tashi, addu'a zaki, Allah ya bashi lafiya kawai. Kai yaya, baka iya Hausa ba, cewa fa ake wacce tafi ne ba zai samu wacce tafi ki ba, iya gaskiya kenan, tunda yayi sake yanzu bai same ki ba. Yaya, wai dama baka san Kamis ne? Wannan tambayar ta yi daidai da zuwar mu ƙofar gidan yaya. Bai bani amsa ta ba ma sai da ya tsaye da mota ya fita ya buɗe gate sannan ya shige. Muna tsayuwa a falo kawai hannuna na buga na buguwa, ina dubawa na ga Kamis ne. Jikina na rawa saboda wayata da na gani na ɗauka. Kamis, Kamis, yaya kana ina yanzu? Ya jikin naka? Tambayoyi na jera mishi a daidai lokacin da lokaci ɗaya. Wannan ne sa na nemi kujera na zauna mai. Sam sam sam, haba Kamis, ka san dai babu yadda zan yi ko? Kamis, ka bi umarnin iyayenka, lafiya ta kalau, ka daina kuka. Abuja kai da baka da lafiya me za ka zo kai? Kada ma ka zo Abuja, ni ma gobe zan bar Abuja, zan wuce Lagos unguwar. Jin an fisge wayar daga hannuna ne ya tsoratar da ni. Kamin na gama tunani kawai sai na ji ya tarwatsa ta da bango. Na tashi da sauri na isa ga wayar, na tsuguna ina tattarawa ina kiran yaya. Ya iso kawai, ya iso jiki har rawa yake, ya ɗaga hannu zai mare ni, sai kawai na ga ya tsaya da hannu yana fidda numfashi sama sama. Ni kuwa tuntuni na mutu a tsaye. Da ƙyar na ce wallahi wallahi. Ganin ya nuna ne da ɗan yatsa ne sai na ga ya sake ni. Yana juyawa na tsugunna na fara kuka irin ta matsorata kenan, wadda ba a ɗaga musu murya gudun kada ma ya ji, duk da dai na san babu abin da ya min. Dawowa falo kawai ya sa na yi shiru. Maimakon in ga ya zauna a falon sai na ga ya fice ma daga gidan. Na tashi da sauri na nufi ƙofar fita, sai na ji ya kulle ta gam. Na bubbuga ina kiran yaya, yaya. Na koma na zauna a kujera ina kuka, sai dai na yi abina na ƙoshi sannan na zauna na kwanta saman kujera. Tuntuni na yi filla filla ga kasala ina neman ba'asi, amma babu amsar tambayoyin da nake wa kaina. A haka dai har ni kaina na ji zuciyata tana ta daina aiki na wani lokaci. Cikin kunnuwana na ji ana kiran hello hello, Bilkisu baki ji na? Na yi saurin buɗe idanuna daidai lokacin na ji ana cewa Bilkisu, Kamis ne. Na tashi a hankali tare da riƙe wayar da ke saman hannuwana a cikin mamaki da tsoro, ganin yaya yana tsugunne a gabana. Na faɗi haka cikin murya mai kama da raɗa tare da cire wayar daga kunne na. Yaya, na ƙara faɗan haka, na sako ƙafafuna ƙasa sannan na ajiye wayar akan kujera. Ita kuwa tana ta faman magana. Ya sa hannu ya ɗauki wayar ya miƙo mini, na karɓa tare da kashewa gaba ɗaya. Me yasa Bilkisu? Saboda kai yaya, duk abin da baka so ni ma na haƙura da shi, ya zama dole in guje shi gudun kada na yi kuskure. Wallahi Ba ni na buga mishi ba, shine ya isa. Na sani Bilkisu, ki yi haƙuri, zuciyata ce kawai ta sa haka. Daga yau insha Allahu ba zan kuma miki komai ba, ba zan hana ki ba, ba zan katse miki komai ba. Me yasa ka yi mini abin da ka gafi haka? Tunda dai bana jin maganar iyayena, ni na san na yi kuskure ai. Duk maganganun da muke muna yi ne cikin raɗa. Na sauko na fuskanci na durƙusa. Yau dai ba na ƙarawa da yardan Allah, Kamis na bar shi har abada. Bilkisu, kar ki yi abin da baki yi niyya ba. Kin ga dai na yi iyakacin ƙoƙari na da ke, amma ba yadda na iya. Kin ga bai dace in tilasta ki ba, ki yi haƙuri akan hakan dai. Kawai zan bari iyayenmu su ɗauki mataki akan ki, shine kawai. Allah sarki, ni ma a nan zan bari, sai dai mu haɗu a littafi na uku. Saboda yanayi na haka a nan zan dakata a littafi na biyu. Ni ɗan Hamza nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na uku don jin yadda za ta kaya a littafin Kyautar Allah na uku.